Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To kamar inda an kwana akan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, dan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To idan mun duba za mu ga cewa hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam ya taho tun daga Adam muke tafiya, ko tun ba halitta halitta mahaizo kan Adam ɗan Adam har izuwa kan Annabi Ismail. To yanzu Annabi Ismail alaihi salatu wassalam mun ji yanda duk aka yi abubuwa da fansarsa da aka yi da inda hasken ya tajalli a jikinsa, ya zuhuri, ya buruzi. Hasken wa? Hasken manzo Allah. A jikin wa? Annabi Ismail. Da inda ya samu ɗaukaka, ya samu haske, ya samu martaba, ya samu daraja. To na Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, mala'ika Jibrilu, Allah subhanahu wataala ba shi umarni aka samo mace a cikin Larabawa tatacciya mai daraja, mai martaba, mai tsarkin mahaifa. Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, gata wannan mata kafi mu sani ya Rabbi, namiji bai taɓa mata haka ba tunda take a rayuwarta. Allah subhanahu wataala ce to Annabi Ismail ya yi alkawari akan matarsa, matarsa ta karɓa alkawari akan Annabi Ismail. Suka alkawari akan zai sa mata ajiya haske tatacce tsarkake. Abin da ya sa na sha faɗa, shi Annabi Muhammadu ba mani ba ne, shi haske ne, manzo Allah haske ne, an gane ai. Saboda haka abin da Qur'ani ce yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Shi hasken Annabi Muhammadu tun yana cikin Annabi Ibrahim ya so ya kurni ya fita. To kaji yanda aka yi, da mun yi bayani a wajen wutan nan abin da hasken yayi. To yasa duk inda Annabi ya shiga ifita, jinjirin daban, hasken daban. To yanzu ga mace, Annabi Ismail aka ɗaura aurensa a cikin Makka a kusa da dutsen Abaka Baisin. A wata ruwaya aka ce a'a, a tsakanin Safa da Marwa. Aka ce a'a, a da'irar Ka'aba ne aka ɗaura auren Annabi Ismail da matarsa. Allah subhanahu wata'ala ya masa albarka, ya masa daraja Annabi Ismail. A wannan dare aka ce wani dare ne? Aka ce daren Laila. Suna kiran daren daren Laila, ka san Laila ma dare kenan da Larabci. To kuma sunan daren daren Laila shine sunan daren. A wani wata? Aka ce watan Rajab dai again. Dan wannan watan na Rajab, kamar inda na faɗa, iyayen Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam su suka sanya watanni, wayannan watannin da muka ji ane da can ba sunan wayannan ba ne, sunan na Larabawa, amma iya manzan Allah su suka sa irin tun da kan Al-Muharram, Safar, Rabi'a har zuwa tafi Mika. To wannan tasa a wannan dare Allah subhanahu wataala ya isa aka shela, Jibril ya shela, ya ku mutanen Makka na gabas, ya ku na yamma, ya ku na kudu, ya ku na arewa, hasken haske fa ya taho, watan watanni ya taho, tauraron taurari ya taho, tatacce tsarkakakke wankakke daga Rabbil Alamin ya taho. Shine sirrin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. A wannan dare zai koma kan mata Annabi Ismail. A wannan dare Allah turo mala'iku suka tsare gidan Annabi Ismail, suka tsare ɗakin matar, ba don komai ba saboda martaba darajar Annabi. Allah da kansa yake wa Annabi hidima, Allah da kansa yake girmama manzon Allah, Allah da kansa yake haskaka mana. Ku riƙe wannan annabin, ku riƙe wannan manzon nawa, shine madafa ku maraba majingina. In ba ku jingina da shi ba wanda za ku jingina da shi. Kuma alhamdulillah mun gode wa Allah da ibamu Annabi ya zama shine mu jinginan mu, alhamdulillah. To wannan tasa a wannan dare mala'iku suka fesa turare a ina? A Makka. A ina? A gidan Ismail. A ina? A ɗakin Annabi Ismail. Wannan haske koma kanta. Wannan mace Allah mata albarka, tana haske, tana ƙyalli, tana sheƙi har lokacin haihuwarsa ta yi. Lokacin haihuwarta ta yi, wannan haske na manzo Allah koma kan matar. Ta haifi ɗanta ana ce ma Ƙaidaru ibn Ismail. Sunansa Ƙaidaru ɗan Annabi Ismaila. Ƙaidaru ɗan Annabi Ismail aka haife shi.
Da aka haife shi, Ka'aba sai ga tana motsi, tana girgiza, tana tangal-tangal, ta yi gaba ta baya, sai ta juya. Ita ake wa dawafi, sai ta dawafin. Aka tambayi malamai na zamanin, me yasa Ka'aba ta yi girgiza, ta yi kewayo? Aka ce wanda zai sa a kewaya ta shine Allah. To ya saukar da wanda ya fita daraja, ita ma ta kewaya shi. Eh, annabi Muhammadu kenan. Shi yasa ta kewaye manzo Allah. Wannan dawafin da ta yi, annabi ta yi wa. Kaji fa, ita ne mata dawafi, ita ma yau ga wanda ya fita ya zo ta yi mata dawafi, manzon Allah kenan alaihi salatu wassalam. Shi yasa kullum bana fice nan nake cewa annabi ya faji. A ya faji mana, ba shika-shikai ba ne. To shi annabi shine ginshikin shika-shikan musulunci. Dan sai ka fara yadda da shi ma za a karɓi aikin kanaji. Sai ka yadda da shi za a karɓi zakarka. Sai ka yadda da shi za a karɓi sallarka. Sai ka yadda da shi za a karɓi azuminka. Na rantse da Allah, in baka yadda da wannan harka ta annabi ba ko azumin Allah ba zai karɓa ba. Shi za ka yi ba, to baya so. Ka gane? Hajin in ka je wa kaiwa Allah, to baya so. Azumin Ramadan da za ka yi wa, za ka yi wa Allah, baya so. Sallah da za ka yi ta durƙuso kana tashi gaban Allah, wa za ka yi wa Allah, to baya so. Saboda mai ka saki annabi Muhammad. Duk wanda ya saki manzon Allah bai da ibada a gun Allah. Ina yawan faɗa, kuma na ce in ba haka ba ne ina fatawa. To ai ni fatawa nake har yanzu, ni fatawa nake ai. Annabi sai da kai ibada, in ba kai ba ibada. Annabi sai da kai musulunci, in ba kai ba musulunci. Annabi sai da kai imani, in ba kai ba imani. Annabi sai da kai za a san Allah, in ba kai ba sanin Allah. Annabi sai da kai za a karanta Qur'ani, in ba kai ba karanta Alqur'ani. Annabi sai da kai ake samun daraja, in ba kai ba darajas. Sai da kai ake samun albarka, in ba kai ba albarka. Sai da kai ake samun arziki, in ba kai ba arzikin. Sai da kai ake samun rahama ta Allah, in ba kai ba rahamas. Sai da kai ake samun ni'ima, in ba kai ba ni'imas. Sai da kai ake samun duniya, in ba kai ba duniyas. Sai da kai ake samun lahira, in ba kai ba lahiras. Sai da kai ake samun Allah shi kansa, in babu kai ba Allah. To ina zaka je? Zaka je gun Allah ne? Ga wanne zo da Allah ya sanar da mu Allah. To in ba annabi, to Allah ma ka ce babu shi. Ba shi ya kirkira annabin ba, ya ba shi martabas, ya ba shi darajas. Ka san na sha gaya muku, kaina yana riƙe wasu abubuwa. Eh, yana riƙe wasu abubuwa, ala gafarta malam. Wallahi azim, idan baka bi annabi Muhammadu ba, Allah ma ba shi ba agunka. Baka san Allah ba kwata kwata, budun budun kake, nema nema kake kawai. Shi yasa ga ji na gaya maka. To yanzu ga hasken gaba ɗaya maka ta ɗauka, duhu ta fa ana hasken yana sauka, aka haifi Kaidaru ibn Ismail, sai ta haskaka da hasken wa? Hasken manzo Allah. Ka'aba da ake mata dawafi ta dawafi, to ka haɗa ta da annabi, tabo ne fa, ko ba tabo ba ne? Tabo ne.
Na'am shi.
Annabi Muhammadu kuma tsaya ka ji abin da ya sa wani lokacin muke kau da kai akan wani abu, saboda waɗanda ba su fahimci tauhidi ba kar su rinka cewa an ce kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am shi.
Shi sa akwai karatu sai na zo gaba za ka ji shi hasken annabi wai ƙirƙirsa aka yi, Allah ne ƙirƙire shi, ko daga ina ya ciro, ko daga ina ya fito, kuma yaya ike. Za ka ji a bakina.
La ilaha
Eh, ka san sai a bakina za ka ji wannan karatun.
illallah.
Shi sa kullum ake so mutum ya tsaya, in bai san annabi ba, ibar masu sanin annabi su yi magana akan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai fi daɗi.
Na'am shi.
Ka kame harshenka, in ma baka son sa ishiru. Mu muna son sa, mun san shi ne komai agun Allah. In baka je wa da Allah shi ba, to na rantse da Allah, zabaniya Allah ce kama shi. Azzalimi da ka zalunci kanka da kanka. In tura ma annabin in ce gashi nan baka masa a fadata, baka masa a gona, ni Allah ban kirkir irinsa ba, ba zan irinsa ba, ba zan kama da shi ba, ba zan mata kwara ba a ce ga wani irinsa babu. In baka zo min da wannan madawa za ka zo in haɗa kaina da shi. Allah fa haɗa kansa ya da manzo Allah. Manzo Allah ya bawan Allah ne, ai ba mu ce Allah ba ne, bawan Allah ne, amma Allah ya haɗa kansa da shi, ya ce ko ibada ce in an faɗe ni a faɗe shi, in aka faɗe ni ba shi ni ban karɓi ibada ba, kowace iri ce, ta fili ko ta ɓoye.
Na'am shi.
Kuma ko addu'a fa za ka yi ba annabi ne ce ka yi ta ba ba.
Na'am shi.
To ai haka ne, shi ke faɗa ai, ba shi ke faɗa ba. Ku ce yanzu misali ba a sallah ana cewa subhanallahi ko alhamdulillahi Allahu akbar 33 uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ya ce kai manzo Allah ne ya ce kai.
Manzo Allah.
A Qur'ani ba haka Allah ya ce ba. Alqur'ani ba inda Allah ce kai mun subhanallahi 33, bai faɗa ba. Kai mun la ilaha, kai mun wannan dai tasbihin da ake guda uku.
Na'am.
Subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar. Ko ka sawawun subhanallahi, ka zo kan walhamdulillahi, wallahu akbar. 33 uku na ƙarshen kai da huɗu, ko ka cika da kalmar shahada.
Na'am.
To annabi ne aka ji a bakinsa, shi ya gaya maka. Ka gane? In ka zo gaban Allah ka tsaya, ba a fatiya, ba a ruku'i, abin da za a faɗa a ruku'in annabi ne gaya ma, ce ga yanda za ka faɗa. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne shi.
Ɗagowa daga ruku'in kayi ba a cewa sami Allahu liman hamida, to annabi ne ce ga yanda za a yi ta. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne shi.
Kabbara da ake tafiya Allah a tafi, annabi ne ce ga yanda za ku yi kabbara ku tafi. Shi Allah sai ya ce wa Kabiru ta kabira, sai ƙyale ka a nan. Me ma bayani? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Shi zai ma bayanin karatun, shi zai ma bayanin sallah. In bai ma to ya za ka yi?
Babu.
Sungul za ka zama. Ka zo ko ka yi sallah sungul baka cewa komai. In sujada kai, waye gaya ma abin da za ka faɗa? Manzo Allah ne. To wannan bai ishe mu ishara ba? Duk motsin da za ka yi, in azumi ka ɗauka, shi ya ce ma azumin nan daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka yi sha'awa ba, ba za ka yi babban zagi ba, ba za ka ɗau kayan wani ba, ba za ka zagi wani ba, ba za ka ɗauki wanda hannunka ba. Duk annabi ne baka labari, ya baka shawarwari, kuma dole hakan za ka tafi. Haka ne ko ba haka ba ne? Zancen buɗe baki waye ma? Annabi ne ya ce ma ga abin ka buɗe baki da dabino da ruwa, ko dabino ko tufa ko ruman ko inibi. Shi yake gaya ma algafa ta mala. Kuma duk ya gaya ma gashi in ka zo kana buɗe baki mala'iku ma suna zuwa. Ba Qur'an ne ya gaya maka ba, annabi ne ya gaya ma. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi isa shi annabi dole sai an tafi da shi imani zai cika, sai an tafi da shi musulunci zai cika, sai an tafi da shi ibada Allah za ta cika. Duk abin da za ka yi wa Allah, annabi ne zai gaya maka. To da Allah wannan bai ishe mu ishara ba? To yanzu ga hasken ya koma kan Kaidaru. Maka ta ɗau haske da ƙyallin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To wannan ɗa Kaidaru ya yi karamomi, mu ɗauka ya ɗaya dama ɗaiɗai ma nake ɗauka a karamas. Kaidaru ya zo dutsen Abaka Baisin, sai i zauna da magariba, sai bacci. Can sai dare ya ɗan yi kaɗan, sai jana taɓa shi haka. Yana buɗewa sai ga wani haske tun daga inda aka taɓa shi ɗin, hasken ya ƙasa ya je tafin ƙafarsa, ya dawo sama, ya zo tsakiyar goshinsa nan ya tsaya kansa, sai haska ɗau hasken sai ya rinka tafiya. Ya hasko Busura, ya hasko Sham, ya hasko Yamani, ya hasko Horasana, sai da ya kewaye gaba ɗaya, sai Iran, sai Iraki, sai Bagdad, sai ina ne, sannan ya dawo kwarin Maka. Mutane aka cika, aka cika, ana kallon ikon Allah tsakiyar kan Kaidaru dan Annabi Ismail. Sai da gama duk wannan abubuwan can sai ya sauko. Wannan ya taɓa shi, wannan ya kama shi. Sai wani ce wannan fa dama an gaya mana akwai wani annabi da za a fa a wannan garin, muna jin labarinsa. Annabin nan mai girma ne, mai martaba ne, mai daraja ce, duk yadda aka kai yana jikinka.
Na'am.
Yana jikinka. Wasu mutane su uku da suka ji an faɗi wannan, su kuma irin mutane ne kamar dai na yanzu, suna bin annabi dole. Ka san dama haka ne, ka gane, suna bin annabi tilas dole ba don sun so ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan ba su bi manzan Allah ɗin tilas dole ba, kuma wallahi duk wanda ya bi annabi tilas dole, ko na rantsi da Allah sai Allah ya kona shi.
Kawai.
Ka bi shi ka yarda ka amince annabin Allah ne, kuma jakadan Allah ne, yarjejjen Allah ne, a fadar Allah a gun yarda ma Allah bai yarda da kowa ba kamar yadda yarda da annabi.
Allah.
To ana sha faɗa, shi Allah ya dafa annabi kafaɗarsa ta dama, ta ɗaya kafaɗar ta dama. Ka san Allah sai da dafa annabi su 40. So 40 fa, kuma dafa ta kun fa kunu. In na ce dafa, kakkai tunanin wannan hannun. Ka san wannan an ce Allah ya dafa kaza sai ya rinka ɗauka kamar irin wannan hannun. Amma masanin tauhidi da ka faɗa ya san dafar ta kun fa kunu ce. Ya dafa shi, ya ce a halitta ta ban yarda da kowa ba kamar ka, ban biya kowa ba amana kamar ka, Ban ga kowa rahama ba kamar ka, ban ga kowa albarka ba kamar ka, kai ban ɗau ni'ima na sata a jikin wani ba kamar ka, ban tsara wani ya tsaru ba kamar ka, ban sa wani ibada ba kamar inda na saka ka cikin ibada ta. Abin da yasa nake faɗa wannan ibada dai ai ta ce kan kat ka zo ƙarshe a gun Allah. To ba a sa kowa a cikin ibadar Allah ba sai Annabi Muhammad. Duk wa'annan bayin da ake faɗa ai bayi ne. Ba a zuwa haji? Ka taɓa jin ka zo ya kama ka ce Allahu akbar ashhadu annaka abatu? Ka ji an taɓa faɗa ka? Ko ka ce ashhadu anna sauma azumi, ashhadu anna zakka. Ka taɓa jin an faɗi wannan? Baka taɓa jin an faɗa ba? Ka taɓa ce ashhadu anna Ibrahim? Ka taɓa faɗa? A sallah ka zo iqama ka faɗi wannan? Ka taɓa ji an ce ashhadu anna Musa? Ka taɓa ji an faɗa? Ka taɓa ji Allah ya ce ka ce ashhadu anna Nuhu, ashhadu anna Isa, ashhadu anna Jibrilu, ashhadu anna Mika'ilu, ashhadu anna Israfilu, ashhadu anna Azra'ilu, ashhadu anna sam aljanna ko haƙi zuwa fada Allah? Kaji an faɗa alkursiyu lahu da kalama an faɗe su, al'arshin Allah an faɗa, amma sai ka ce ashhadu anna Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Wannan annabin sai ka faɗe shi. Da duk wayancan zaka tarkata su duk ka faɗe su, kai jumla guda ɗaya. Allah ya ce to me kai kenan? Ni ba shi nace ku ga ba, duk ba wa'annan ai ni na kirkice su, na ba su annabta, na ba su darajar, amma na ce ni da wannan zan tafiya, duk wanda ya samu wani ba wannan ban karɓi ibada ba. Na rantse da Allah haka yake a rubuce. To wannan annabi Muhammadu Allah gafarta mala, in baka rungume shi ka riƙe shi hannu bibi ba, wa waqiruhu wa azimuhu da Allah ya faɗa a Qur'ani, ku girmama annabi, kai ku ji nauyin wannan annabi.
Sallallahu alaihi
Allah ne bai gaya ma wannan. Allah ce ka girmama shi kuma ka ji nauyinsa. Kai ka wata magana ta fito a bakinka in ba ta girmama ba ko ta jin nauyi. Na taɓa gaya muku a mutanen Makka da annabi zo yana wa'azi, sai Abu Jahal sai suka ce ai ka ce abu Allah bauta Allah, to tun kan haife ka muke bauta Allah. Wai tun kan haifi manzan Allah suke bauta Allah. Sai Allah ce Jibrilu je ka gaya musu ya girmi duniya fa, tun ba duniya yake, tun ba sama da ƙasa da halitta ta ike min sujada a gabana, tun ba goshin da za a yi sujada gabana, wannan yake min sujada habibi rasulullahi. Ka ji ba, tun ba goshi Allah gafarta mala. To da Allah mai wannan matsayin yaya? Eh, in ka je ka gaya mai, ya gaya mutanen Makka, ya gaya musu qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Ka ji da Allah ya faɗa, ayat Qur'ani ce. Ka gaya musu, ya gaya musu, ya gaya mutanen Makka, inda ni Allah ina da ɗa ya san ɗana, da ina da ɗa ya sani, dan daga ni sai shi na fitar. Ka ji ba matsayin manzo Allah, Allah gafarta mala. To me wannan yaya? Ka ce ya gaya musu kuma ya ce shi ne wa ana awwalul abidin, shi ne farkon mai bauta, ne fara bauta mu, shi ne farko. Ai Qur'ani ce wannan aya, ba dan a Qur'ani ta zo wallahi duk wa'annan mutanen ƙareta za su. To Qur'ani ne ya faɗa, da ka ce ba sa ci ka zama kafiri, ka ƙareta Allah. Ka ji ba? Ka ce ni ne farkon wannan na fara ibada Allah. Shekarar manzon Allah fa za mu zo gun 70,000 yana bauta Allah. Na rantsi da Allah tun ba Adam ba halitta, halitta 70,000 ba, shekara 70,000, hijabi 12 ne. Tun daga hijabin farko annabi ya shekara 12,000, ka zo haƙi zuwa hijabi na ɗaya za ka ƙirga shekara 70,000 kenan. Sai da manzo Allah duk ya faɗi gaban Allah yi masa sujada ta ko'ina. To waye girma annabi? Waye sujada irin ta manzo Allah? Ko a mala'iku gayan wanne sujada irin ta annabi? Amma wanda bai san manzo Allah ba da an ce ai Allah ma dan komai annabi sai ya rinka dan rawa. To wannan irin su dama su ba ilimin tauhidi ne da su fa, ba su da ilimin tauhidi, ba su da ilimin wane ne manzon Allah, ba su da shi. Shi sa kullum kaji ina cewa shi annabi wallahi rabo ne Allah ya fitar da shi, fauzun kabirun, fauzun ne shi annabi kabirun, wato rabo ne mai girma, fauzun rabo kenan. Ba wancan ba na a gane ai yawwa, eh rabo ne shi annabi mai girma, sai wanda Allah ya tantance zai daura ban ya bashi. In ba tantance ka ba kai ba wancan raba.
Na'am shi.
Allah ka sa da mu a ciki.
Saboda manzo Allah.
To ka ji ba Allah gafarta mala. To mai wannan matsayin, mai wannan darajar, Ba dole a faɗe shi ba. To Ƙaidaru ɗin nan ka ji da Allah ya masa. To wannan tana cikin karama Ƙaidaru ko mu'ujiza ga Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Ƙaidaru bayan ya girma, Jibrilu ya ce a nemo, Allah ya ce da Jibrilu ka nemo man matar da zai aura. Jibrilu ya kewaya cikin Larabawa na Makka, an gane, ya nemo mace ice tsarki ya tabbata ga Allah, ga wannan namiji bai taɓe mata haka ba. Taɓawa tana da tsarkin mahaifa. Duk inda Allah zai ajiye manzan Allah a wannan kwanson ko tsatso, sai Allah ya ce da Jibril, tare da Allah ya sani, sai ya ce Jibrilu nemo. Ka ji faɗan nemo auren ma Jibrilu ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara mana fahimtar ƙadarin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Shi kansa shi ne ɗan aiken nemowa. Ya nemo ta, ya ce ya rabbi gata hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah ce Jibrilu ku shaida. Allah ya saukar da mala'iku a Maka suka kewaye Ka'aba, aka ɗauko ‘yar aka kata nan ga Ƙaidaru. Jibrilu, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ce ku shaida, Ƙaidaru kai ya ajiye wannan hasken da muka bashi sai a wannan mahaifan mai tsarki. Ya ce ya ji ya gani ya bi. Allah ce Jibrilu kun shaida, Mika'ilu kun shaida, Israfilu kun shaida, Azra'ilu kun shaida, tsarki ya tabbata ga Allah, da mu da Ƙaidarun da matar duk bayinka ne, mun shaida. Allah ce to ku shaida, wa ana ma akum minal shahidina, wa ana ma akum minal shahidina. Allah ce ni ma na zama dan shaidar Annabi Muhammad, ina cikin ku a cikin masu shaida.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in ka ce baka shaida ba, sai Allah ce na yi shaida, ni na ce ku ka ce eh. Za a Musa. To Allah da kansa fa ya zama dan shaidar Annabi Muhammad, kuma Qur'ani ne ba hadisi ba ne. Bari ka ce shi sa wannan ayat take ta tafiya da annaba da mala'iku. Ba a gu ɗaya aka aji Allah ya aje, a'a, tun a sama Allah ya rinka ɗaukar wannan kalma yana faɗa, wa ana ma akum minal shahidi, wa ana ma akum minal shahidi. Haka Allah ya rinka faɗa, ina tare da ku daga cikin masu shaidawa. In dai akan annabi za to Allah ne shaida. Ya shiga cikin bayinsa ya yi shaidawa manzan Allah alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah dan annabi, wannan annabi Allah ne mata goma shi, Allah ne mata kyauta iri-iri, yana zazzaga masa albarkarsa da martabar darajarsa. Ba dole a nemi rahama gun annabi ba, a nemi albarka gun annabi, a nemi ni'ima gun annabi, a nemi aminci gun annabi, a nemi taimako gun annabi, a nemi kai Annabi Muhammadu alayhi salatu. Na rantse da Allah, duk abin da kaga Allah ya baka dan shi ya baka. Ka ji na gaya ma wannan magana, kar ka sake kai ganganci. Ni abin da nake jin daɗi, za mu je alkiyama. Eh, za ga yadda za a yi karatun, za ka ga yadda tafiyar take. Za a je alkiyama, algafata malam, ka ga alkiyama tsantsagoranta kaf, wallahi al'azimu ta manzan Allah ce. Allah me zai ci da wata alkiyama? Alkiyama me zai ci da ita? Ta annabi ce alkiyamar. Ka ga annabawan kaf, za mu zo kanta, za ka ji bayanin alkiyama a bakina. Ba na so in shiga wani karatun ne. Ka ji ba dalili. To wannan ta sa ƙarshen ba'amala Allah ya turo kamar inda al'ada Allah a ikonsa da mulkinsa isarsa ibada ambar aka zo aka faffesa a ɗaki. Hasken jikin Ƙaidaru ya koma kan matarsa. Ta ba maɗa ana ce ma Haima'u, Haima'u ibn Ƙaidaru. Haima'u ya girma, shi ma aure ya kama shi, ma'ana zai aure. Allah ce Jibrilu a nemo matar. Malaka Jibrilu alaihi salatu wassalam ce tsarki ya tabbata Allah gata, tun da take namiji bai taɓe mata haka ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce da mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku kalli wannan matar, tana da tsarkin mahaifa, tana da tsarkin jiki, tana da tsarkin zuciya. Kaji mace ce fa. Allah bai yarda isanya wani abu a jikinta na annaba sai ya gaya mala'iku, kuma Allah ibada shaida ga tsarinta dan ai mata ajiyar da ake so. An gane. Allah subhanahu wataala ya sa aka zo daidai bayan kwarin Maka. An gane. A wata ruwa aka ce wajen Mina inda ake yankan nan, daidai dutsen Mina. To nan Allah ya ce a hau, aka hau nan aka tsaya. Ƙarshen ba'amala a nan aka ɗaura auren. Bayan an ɗaura aure a wannan dare, Aka ce dare na biyu, aka ce dare na uku, aka ce a'a wata na ɗaya ne, saɓanin tarihi ne. Aka ce wata na biyu ne, hasken sirrin Annabi Muhammadu ya motsa daga cikin wa Haima'u ɗan Ƙaidaru. An gane, sai koma kan waccan matar tasa. Matarsa ta samu ciki, sai aka ga a wannan daren wani haske ya haskako maka, duk sai aka furfuto. Aka fito ana tunanin meye, ashe hasken Haima'u ne Ibn Ƙaidaru. Shi ko ba hasken kusa ba ne, hasken sirrin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san duk inda hasken zai koma sai Allah ya ce a kula ga ya can. Bibiyarsa Allah ne fa yake bibiyar hasken. Mala'iku suke bibiyarsa, Allah gafarta mala. Ba kai ba fara hula. An faɗa annabi kai karatunka mara tsari cikin cokali Allah. To a haka suke yi malam. Sai ta abubuwan da bai kamata ba. Mun sha ba ruwanmu da kowa. Ni fa ba ruwa, duk wani malami ba ruwana da shi. Kawai ni da annabi nake. Ni annabi ne a gabana, shi ne kawai idamu zuciyata kawai. Annabi alaihi salatu wasallam. Shi yasa ni duk abin da zaka faɗa ba ruwana da kai, annabi annabi. A hasiduhu mud inna aishaka ankadu. Fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Kai mai annabi sadaka mutu. Inna aishaka kaga an karayu an kadu zaka yi bakin ciki. Fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Ka gane ka kullura shine shugaban duniya kaf. Allah bai aje wani shugaba a doron ƙasa a nan duniya ba kamar Annabi Muhammadu. In an tashi alkiyama Allah bai ajiye jagoran ranar ba kaf kamar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba an gaba ba, an gaba ta malam. Ka ku ai in ka kishi zaka yi bakin ciki. Bakin cikin kuma mu dawwali mai tsawo abun tsawaitawa. Ka ji ba Allah gafarta malam. To yanzu mai wannan matsayin Allah gafarta malam. Yaya? Hasken ne haska ko ina aka zo aka taru. Ashe Haima'u ne ɗan Ƙaidaru. An gane wannan hasken shi ne. Dan me? Dan a san shi. To aka zo aka san shi. Ya girma shi ma wa Haima'u. Allah ce Jibrilu a nemo mace. Jibrilu kewaya isa mace, tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan matar namiji bai taɓe mata haka ba. Tana da tsarkin mahaifa, tana tsarkin jiki. Ka san in an ce bai taɓe mata haka ba, in ta to ka to ma sai a canja ta. Ba Allah ne mai canjin ba? Sai mai da dutse dutse ko bishiya bishiya dan ma kanka ganta ka ce kaza. Dan a tsara hasken kimar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ka ji wanda Allah yake tsarin. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah ya turo mala'iku cikin Makka. Duk sadda wannan hasken zai koma kan wani gun, sai Allah ya turo ta goma shi mala'iku fa. Ai kira daga gabas ɗin Makka, ya ku mutanen Makka na yamma, ya ku na kudu, ya ku na arewa, ku sani ga wani haske nan mai daraja mai albarka, rabon ku rabon duniya gaba ɗaya. Wannan ya same shi ya samu duniya, wannan ya same shi ya samu lahira. Wannan ya rasa wannan haske ya rasa duniya, wannan ya rasa shi ya rasa lahira, wannan ya rasa shi ya rasa Allah ma. In ka rasa annabi, na rantse da Allah ka rasa Allah. Kaga magana ta ƙare. Allah ka samu dace. Mutane aka furfuto sai gari ya shiru. Allah ya ba da turaren ambar aka fesa a ɗaki. Hasken jikin manzo Allah na jikin Haima'u sai ya koma kan matarsa. Ta haifa maɗa ana ce mai Yakashabu ibn Haima'u. Yakshabu shine mai hasken. An gane matarsa shi Haima'u watan lokacin haihuwa ta yi, sai aka samu fari akan haihuwar Yakshabu ɗan Haima'u. Ka san fari shine ruwa a ƙin ruwa, ƙasa ta bushe, a rasa ya za a yi. To wannan ciki da aka samu na wannan, sai mutanen Makka suka ce to wannan haske da ake ta nuna mana shi, waccan matar ba haka kyanta yake ba. An fito da idanta dara-dara, gashin kanta ya ƙaru, fuskarta ta cika, jikinta ya cika, saboda ga ƙyallin hasken Annabi Muhammad a jikinta. Sai aka ce a tafi da ita dutsen Sabiru ko dutsen Abaka Baisin. An gane, ko aje da ita Ka'aba, ko aje da ita dutsen Safa, ko a Marwa, ko aje kwarin Maka, ko aje Sikka dandalin Maka. Sai wani ce a'a, dutsen Sabiru ba shi ne ba, ce ne ɗaya. Dutsen Safa ɗin ba shi ba ne, dutsen Barwan ba shi ba ne, Abaka Baisu ɗin ba shi ba ne.
Ita Ka'abar ba ita bace, dandalin Makan ba shi ba ne, mai hasken ne Annabi Muhammadu.
Sallallahu
A je inda take a yi abin. Ai ba a cewa Annabi zo ka bi, sai dai bi, sai dai a bi shi.
alaihi.
Shi Annabi Muhammadu Allah ya ce ma kanka bi kowa sai dai a bi ka. Inda ni ba zan bi kowa ba sai dai a bi ni, kai ma sai dai a bi ka. In an kyaci duka. Eh Allah wallahi shi annabinsa ake yi ai. Aka ce to aje inda take. Kawai sai aka cika ɗakin, aka cika ɗakin, aka cika ɗakin. An gane ko? Sai Yakshab ya fito. An gane. To wannan Yakshab da ya fito sai ce me ake? Aka ce ai hasken gidan nan muka zo gun matarka a fito da ita. Me za ku yi mata? A wani abu za ana fito da manyan suka ce to ubangijin sama da ƙasa. Ka san su mutanen Makka, ka gane sun san Allah da wannan suna.
Na'am.
Sun san tauhidi dan gwargwadon iko haka. An gane? Ubangijin sama da ƙasa mai wannan haske da kake sa shi a nan ya koma can ya koma nan. To wannan hasken kowa ne shi saboda shi a yi mana ruwa, a shayar da mu, a kalle mu, a kalle shi wannan hasken. Sai aka ce kuma koma gida. Wallahi kan a koma gidan. Gida daga inda aka yi bai daga nan zuwa waje ba.
Na'am.
Kan a koma gidan sai iska ta taso mai ƙarfi ta tattaro mutanen Makka gaba ɗaya suka dawo nan gidan Yakshabu. Aka cika ƙofar gidan. Sai ruwa yab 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 sai iska ta kwanta. Aka sharara ruwa mala. Yin ruwa ake. Kwarara ruwa ake.
Na'am.
Suka ce to ruwa fa ya fara yawa. Ya za a yi da shi? Aka ce wancan dai mai hasken a jegunta. Aka je aka ce ya ubangijin sama da ƙasa ruwan ya kai ruwa ko mun san ka amsa mana danshi to a sauƙaƙa mana danshi. Kai annabi ka ce ba zai ma ba. Ba zai ma abu ba algafar ta malam. Ka ji fa matsayin sirrin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Shi sa kullum nake cewa ka yi tawassuli da annabi. Tawassuli da annabi ba dole ba ne. Walau annahum izallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha was rasula lawjirullaha tawwaban rahima. Haka Qur'ani ya ce. Wasu Laraba ne suka dan yi ta'adi. Sai annabi ya ce to ku roki Allah afwa zai gafarta muku. Suka yi istighfari sai wani ce to ku zo mu je gun annabi, sai dai ce a ai ya gaya mana Allah mun yi tuba mu da Allah ba sai shi dan aike ne. Kaji ba tun a wancan lokacin irin wa'annan mutane yanzu wallahi ai ba sai ya sa baki ba tun da shi. Kaji ba sai Allah ce walau annahum izallamu anfusahum, da su wa'ancan da suka zalunci kansu ja'uka sun zo gunka ya rasulullah. Ka ji fa karatun nan fastaghfirullah, suka nemi gafara wajen Allah, wastaghfara rasul, kuma shi annabi isa baki ya sa baki. La ilaha illallah lawajidullaha tawwabar rahima. Qur'ani ne. Allah ce da sun saman mai karɓar tuban su mai jin kai, amma tunda suka ce ba za zo gunka ba ne suka nemi gafara ta, to ban gafarta ba. Ya za a yi? Ana sa Allah ko ana hashi, ana hana shi? Shi sa har yanzu aka ike a rubuce algafarta mala. Wai ka ce wai ba za ka yi tawassuli da annabi ba. In ba ka yi tawassuli da annabi ai kana yin tawassuli da tuwo.
Sosai.
Wallahi kuwa.
Gaskiya.
Duk abin da ka ci ɗauke ma ciki ba tawassuli ba ne. In ka ɗau tuwo yanzu ka ci, ka ce shi ma maganin yunwa, a ƙa'ida ka yarda.
Na'am.
A tauhidi kenan. A'a, wannan ya ƙirƙiro yunwa Allah ne. Wannan ya ƙirƙiro wannan tuwon da ka ci Allah ne. Mai ƙosar da kai Allahu ne. In ka ci da niyya Allah alhamdulillah Allah na ƙoshi, ka ƙosar da ni shikenan. Amma in ka ce wannan tuwon shi ya ƙosar da ni ba Allah ba ne, ka yarda. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Za ka samu rashin lafiya ka je ka sai Panadol kana sha ka ce kai ina shan maganin nan na warke. Ba ma Allah ba kake kamuwa ba. Ba tawassuli ba ne?
Sosai.
Wa ya ƙirƙiri cutar ne? Ba Allah ba ne?
Allah.
Shi maganin ba itaciya ba ce?
Na'am.
Wa ya ƙirƙire ta aka sarrafa ta yi maganin?
Allah.
Wa ya warkar da kai?
Allah.
To ka ce Panadol ne. Ya za a yi? Shi sa mutane kullum ba sa tsayawa ko karatu ne sai su taƙaice kwakwalwarsu a ɗaya. Ba yanzu wannan karatun. Karatun zamani ake algabar ta malam. Ga abubuwa na muna kallo tosalin nan kuma kowa ma yake fa. Na sha faɗa. To bare Annabi Muhammadu. Ka ga mai zuwa fada Allah kai tsaye ba waigi in ba manzon Allah ba.
Sai shi.
Wallahi duk wanne ita sai ya dawo wallahi.
Na'am.
Sai ya biyo ta gidan annabi Allah zai karɓe shi.
Gaske.
Amma dan ka tafi wai kana ganin kai to ma me za ka yi wa Allah? Waye kai?
Babu.
Me ka sani a fada Allah? Ga masanin wanda shine namba ɗaya a fada Allah. Duk abin da ka sani annabi ne namba ɗaya.
Gaske.
Kai ko ka je gun ka san sunanka? Zero.
Gaske.
Ba komai, ba kai.
Na'am.
Sifili ne kai.
Na'am.
Allah gafarta mala. To me wannan matsayin dole a riƙe shi. Shi yasa ka ji na ce Allah da ya tantance masoyansa, to kullun kiran da muke muce ina masoya annabi Muhammadu. Matasa, mata da maza, manya da yara. A duk ba kar ka kula da wancan da waccan, a'a. Kawai abin da kaga Allah ya nuna ma ɗin nan ka bi shi. Ni dai a tasowa ta wallahi har yau har gobe ban taɓa ganin wani abu wanda ya riƙe ƙimarsa a fada Allah ba kamar manzo Allah. Babu shi.
Babu.
Duk wani wanda zai zo ya ta magana, ai muna jin su masu maganas.
Na'am.
Ba ma kula su ne saboda mun san akwai aljununu fununu.
Na'am.
Hauka kala kala ne. Yi za ta ba a kula irin wannan haukan. Wani zai zo ya magana da yayi ka san mahaukaci ne. Wallahi. Kuma an ce dama man ama ama ya kalbuhu amahu. Wannan idansa i makance, zuciyarsa ma a makance take. Shi sa an yi zo magana sai ya saki magana, sai daga baya kuma sai ya gano kuskurensa ba haka take ba. To yasa wajibi ne ƴan uwa mu riƙe annabin da ba kamar sa a duniya, ba kamar sa a sama, ba kamar sa a can inda ake cewa za a je alƙiyamar, ba kamar manzon Allah cikinta. To wannan ba shi kenan ba, aka ce mu ne al'ummarsa, ba daɗi muke ji ba, kullum zuciyar mu fari take yi. Allah subhanahu wataala suna nuna wannan mai haske ya kashabu, sai shikenan magana ta kare algaba ta mala. Wallahi cak sai ruwan ya ɗauki.
Na'am.
Sun ce dama arzikinsa ne kai mana arzikinsa a sauƙaƙa.
Na'am.
Kai ka ce Allah dan annaba ai mana abu, Allah ya ƙi yin abu.
Na'am.
Ai abun da ake mai tawassali ne.
Na'am.
Allah dan martaba annabi Muhammadu wacce ka bashi, waye bashi martabas?
Allah.
Allah dan albarkar annabi Muhammadu wacce ka bashi, waye bashi?
Allah.
Allah dan arzikin annabi wanda ka bashi, waye bashi?
Allah.
Allah dan alfarmarsa a fadarka wacce ka bashi, waye bashi ne?
Allah.
Allah dan ni'imar da ka zazzaga jikin annabi wacce ka bashi, waye bashi?
Allah.
Allah dan maganar da ike yi ka ce kai kai ta maganar, waye bashi?
Allah.
Ba Allah ne bashi ba? Allah dan rahamar da kace shi rahama ne kansa, kace ba ma ka turo shi duniya ba sai dan rahama ne ga duniya. Kai ba ma ga duniya ba, ga hali sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, alamina, alam, duk abin da ka sani a duniya ko a sama ko a ƙasa. Kaga sama ta ɗaya alamina ce, sama ta biyu alamina ce, sama ta uku alamina ce, sama ta huɗu alamina ce, sama ta biyar alamina ce, sama ta shida alamina ce, sama ta bakwai alamina ce, mustawan alamina ne, alkursiyu alamina ce, lahu da kalamu alamina ne, Sidratul muntaha alamina ce, al'arshin Allah alamina ce, aljanna alamina ce, wuta ma alamina ce, mala'iku gaba ɗaya alamina ne, annabawa gaba ɗaya alamina ne, manzannin a ciki alamina ne, mu mutanen gaba ɗaya alamina ne, aljanu gabaki ɗaya alamina ne, bishiyoyi gaba ɗaya alamina ne, duwatsu gaba ɗaya alamina ne, ƙwarika gaba ɗaya alamina ne, tsuntsaye gaba ɗaya alamina ne, dabbobin gida na daji alamina ne, dabbobin cikin ruwa alami, ƙasa wannan da muke kanta alamina ce, rana alamina, wata alamina, taurari alamina. Kana jin wannan karatun ko? Sannan shafaƙi, falaki, falaki, alfijir, duk alamina ne wa'annan gabaki ɗayansu. An gane ai. To sai Allah ya ce ba mu aiko ka ba illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zama rahama ga halitta na gaba ɗaya, na fili ko na bai, na gunsa ko na nan duniya. To ka ji wannan karatun, ka takaita mana aya mun fassara mun ganta, Allah gafarta mala. To me wannan matsayin dan zatin Allah me ba zai ma ba a gun Allah?
Babu.
Ka kalli al'arshin Allah, aka ce alami na ce, ai ba Allah ba ce. Duk abin da ba Allah ba sunansa alamina. A bakina zaka ji wannan.
Na ƙara sutura shi.
Ka ji fa, Allah gafarta mala.
Ƙara ma lafiya.
Amin. To dan Allah dan annabi me wannan matsayin, sai Allah ya ce kai rahama ne ga al'arshi na ma. To haka Qur'ani ya ce, ni ba ni na faɗa ba, haka ba ne? Eh, tunda an ce alami na ce, kai rahama ne ga ita kanta aljannas.
Annabi ya fi aljannas.
Ƙwarai da gaske.
To kai kuma a nan ita kake nema, haka kake jo aje ai kaza ai kaza a samu aljanna. Ga ai kaza a jikin annabi, a zuwa dafi annabi algafar ta malam, ka tsaya kana kame kame.
Ƙwarai kuwa.
Ai akwai abubuwan da wato wallahi in ka tsaya kai tsayi sai ga mutane fa ana barin jaki ana dukan taiki, ana gafarta malam.
Ana dukan taki.
Haka ake barin tafiya fa, ana gafarta malam. Yo ga annabi, duk abin da Allah ya kirkira sunansa alamina, annabi Muhammadu rahama ne ga wannan abu kome shi.
Ke.
To dan Allah dan annabi mai wannan matsayin ba za ka riƙe shi ba, ba za ka jingina shi ba, ba zai ma mafaka ba, ba zai zama maraba ba, ba zai zama ma junnatun garkuwa ba.
Wallahi. Ke.
A wannan abu bai fahimci annabi ba, an gama da shi a tafiyar. To kaji ba shi ne komai a fadar la ilaha illallah. Shi yasa Allah da ya tashi sai ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu turo ka duniya ba sai dan ka zama rahama ga halitta ga baki ɗaya. To waye ba bawan Allah ba a gan shi?
Babu.
Da wannan imani da wannan bai imani duk bayin Allah ne. Ba ka ba ne? Shi yasa kake ganin karatu ba daban fahimtarsa daban. Wallahi kuwa daban-daban suke ai Allah gafarta malam. Shi yasa mu Allah ya taimake mu sai muka fahimci annabi. Muka gane matsayin annabi gwargwado wanda Allah ya bashi, shi muke ta ƙoƙari mu faɗa. Wannan Allah ke manta gomashin ba an gama ba, Allah gafarta malam.
Gaskiya ne.
Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin.
Shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya seti ya nutsu. Shi yasa ka duk kiran da za mu, duk inda za mu je, dama ni kake kira na ka ce ma bayani akan azumi ko sallah ko zakka ko haji, kakkace. Amma ce ne ma bayani kan la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Ko ka ce ma bayani kan wanda suka zauna da annabi aka gwagwarmaya, dan zan zo kansu. Na rantse da Allah sabon nan guda huɗu khulafa'ur rashidina, Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu, Umar ibn Khattab, Usman bin Affana, Aliyu dan Abu Dalibi. Kowanne na zo bayani sai ka ce annabin Allah ne. Na rantse ma da Allah girman da Allah ya bashi, ko ba a bashi wannan girma ba sai dan kadarin kusancin annabi Muhammadu Ba dan suna da annabin ba ai ba za a ba su girman ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Amma da suka matsa annabi suka riƙe shi kam, sai Allah ya rinka turo musu kala-kalan matsayi da girma da daraja. Allah ya tunkuɗa musu riƙe annabi. To kai ma an ka riƙe annabi Muhammadu haka Allah zai maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba ka musu ba wa'ancan sai ta kai ana koyi da kai.
Gaskiya ne.
Ai matsayin agun Allah suna da yawa, suna da yawa. Haka ne ko ba haka ba ne? To ka ji matsayin su fa. Za mu zo kansu ne ɗaya bayan ɗaya, za ka ji tarihinsu a bakina. Na rantse da Allah kowanne aka fara ma bayani, in ban fito ina faɗa sunansa ba sa za ka ce wannan ai annabi ake faɗa. Saboda abin da annabi ya gaya musu, da wannan Allah ya gaya musu, da wannan mala'iku suka gaya musu. Wayannan sabon guda huɗu suna da yawa, amma wayannan in aka ware su ba kamar su.
Gaskiya ne.
Tunda wanda suka fi kowane mala'iku ai suka fi sabai su ne wanda aka yi sunan Hudaybiya da su. Wanda suka fi wayannan kuma wanda aka yi yaƙin Badar sun fi su. Wanda aka yi yaƙin Badar su kuma wanda suka fi su almubashirin su goma nan. Ka gane?
Kuma suna ci.
Eh, kuma duk suna cikin can mana. Suna wancan sulhu Hudaybiyan, suna wannan yaƙin Badar din illa kaɗan a ciki.
Eh. Eh.
An gane? Sannan kuma aka waro su almubashiruna bil janna su goma. A cikin goma sai aka ware guda huɗu. Wannan fa annabi ake ka certificate din su. Allah ce a cikin su wani ka waro kaza, sai a waro sai a hada da su sai a ga sun shigo. An gane?
Eh.
Allah ce ka waro a cikin ka, in ya waro sai a ga dai wayannan sun shigo sabban. Allah ce a yin sulhu biya ya ware wasu daban, da ya waro sai aka ga ya waro da su Abubakar, Umar, Usman, Ali. A yaƙin Badar ka waro wasu in ji Allah, sai ya waro Abubakar, Umar, Usman, Ali. Albashiri na guda goma na Allah ce ka fidda huɗu, sai ce Abubakar, Umar, Usman, Ali guda nan.
Sannan ka haɗu da yaro.
Yace a waje na ban da kamar ku. Yaya?
Allahu
Kaga an gama magana. To zaka ji gwagwarmayar da suka yi da taimakon da suka yi wa addinin musulunci, da yanda annabi ya kalle su i ba su matsayi manya-manya. Ai annabi ne ya ba su matsayin, Allah ma kuma ya ba su matsayin ta bakin manzo Allah. Kuma Allah wani gun a Qur'ani ma ya faɗi matsayinsu. Ba an gama ba sun riƙe manzo Allah. Idan mutum ya riƙe annabi ya sha fa.
Akbar.
In ka riƙe annabi wallahi ka gama da komai, komai ka gama da shi.
Gaskiya ne.
In ka kula akwai waɗanda ba wai ibada suka tsaya ma suka yi ba.
Na gaya muku akwai Barsisul Abidina. Barsisul Abidina kawai babarsa ta mutu ya mata biyayya, babansa ya mutu ya nema biyayya, bai da mace, ba shi da ɗa. Kawai sai kwakwalwarsa ta kama tsoron Allah, hankalinsa ya karɓi tsoron Allah, zuciyarsa take tsuma akan tsoron Allah. Sai ya tattara komatsansa ya ce to Allah ban da komai, sai wayannan yan kaya kawai Allah kai ka kirkire ni dan bautar da dan umma ibada. Allah zan zo in ma bauta ma ni ba dan ka ban ko ba Allah. Sai ya tafi daji, Barsisul Abidina daji ya tafi. Allah gafarta mala, ka ji wannan maganar, tsaya ka ji. Ya je daji ice Allah na zo gunka, ban da abinci ina hannunka, ban da abin sha ina hannunka, lafiyata tana hannunka, rayuwata tana hannunka, gunda zan kwanta in tashi yana hannunka ya rabi, in bacci in farka Allah kai ne. Ka ji wani bawan Allah, Allah gafarta mala. Yace Allah an ka karɓe ni, wannan ruwa ne na zo da shi a kula, Allah a riƙe min ruwan nan. Da ya ajiye ruwan nan sai ta tuntsire, sai gun ya zama fadama. Allah ya karɓa ko bai karɓe shi ba? To ka ji ba, Allah gafarta mala, kaga Allah ya karɓe shi. Ije da dan wani abu ce ya rabi wannan dan dabino ne da inibi, Allah an karɓe ni kawai sai aka ɗauke wannan, sai wata bishiya ta fito daga daidai wajen. Kaga ita ba inibin ba, ita ba dabino ba, ita ba ruman ba, ita ba kawai abinci ne Allah ya kirkiro ma gashi nan, to mun karɓe ka din. Ya ci wannan isha wannan ike ta ibada sai dai shekara 40 ina sujada ga Allah, inda ike sujada gomin da ike zuba gun shuka ce ta rinka fitowa. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Kawai rannan sai kama rashin lafiya, yana zazzaɓi, yana zazzaɓi, yana zazzaɓi, kib kib kib, sai gama kamar mutuwa zai. Sai ɗau itace ya zo kansa da kansa kabari, ya ɗau ice fa iwa kansa da kansa kabari. Ice Allah in ka kaddaro zan mutu, Allah zan kwanta a bakin wajen nan, Allah in na mutu ka sa iska ta tura ni da ikonka Allah, ta tura ƙasa shikenan. Kaga ya imani da Allah, ya imani Allah zai tashe shi. Ka san abin da ya faɗa a ƙarshe? Sai ce kuma na san Allah ko dan ibadan nan da nema ta shekara 40, Allah na san za ka yi min rahama. Sai Allah ce Jibrilu ku goge sunansa daga cikin aljanna ku sa mun shi auta. Ka ji ba? Shi sa a tauhidi kakka ce kana bauta Allah dan ya baka lada, a'a ba kai Allah ya kirkiro ka kawai kai ibada. In ya ga dama yanzu in ce ba zai baka, in ya ce ba zai baka aljanna ba, Allah gafarta, sai ka ce ba za ka bauta ma ba. Ai ka kun bata kenan ko? Ba haka ba ne, ka bauta Allah babu kai ya ce ma kalaqatil jinn wal insi illa liyabuduni, mutum da aljan ban kirkire ku ba sai dan ku bauta mun, to kai dan wannan. Wannan karama ce da girmamawa ta Allah. Yace in kai sallah kaza zan baka lada kaza, in ka karanta Qur'ani zan baka lada kaza, in ka karanta harbi haka Allah yayi. Wannan yema ne dan ya faranta maka, amma wai ba dan wannan ibada da a'a. Wannan Allah ya kirkire ka babu ka ya ce kai mai ibada. Sai an tashi alkiyama ana gwagwarmaya, ana kumurzu da bala'i da musifa. Ga Barsisul Abidina ya shiga cikin waɗanda za a kai su wuta. Duk waccan ibada kuma Allah ya karɓa. Allah zai ce to Barsisul Abidina lallai ka bauta mun shekara 40, kuma na karɓi shekara 40 na ibadas. An karɓe ta tayi. Allah ce ni ko baka ji bautar da ne maka, ka biya ni abin da nema na bauta, kai ma in biya ka. Farko bautar da ne maka nake so ka biya ni, in ji Allah bai ke gaya masa, babu kai na kirkire ka biya abin da babu shi aka halice shi. No za ka biya? Ai Allah ta yi baka amsa dama kai baka sani ai. Abin da babu kai na kirkiro ka, to ka biya kanka da kanka, ni kuma zan biya ka ibada. Ya shiru, tsarki ya tabbata ban da abin da zan baka. Allah ya ce to ban biya ka. Lokacin da ka ji kai haka na ɗauke ma jin daɗin, na biya ka bautar ka ta shekara 40. Da na ga dama wannan ƙaiƙayin haka sai ya zama miki, ya taɓa ƙashin gun, ya fasa nan har ka mutu baka isa ka ji daɗin wannan gun ba, da ban sama jin daɗin ba. To Allah wasa ne, algafar ta malam. Ai ka ƙyale, in an ce wannan abu ne na Allah shi kenan, sai Allah ya ce baka da abin da zaka biya ku kai shi wuta. A tafi da shi ana tura shi, sai hango taro, sai ya hango kyallin hasken idan annabi Muhammadu.
Sallallahu
Kai annabi kai, sai ya ce me a can, sai zamani kai mu je, mu zaka tambaya an ce a kai ka wuta. Kawai dai haka sai a ransa ya ɗarsa annabi ne. Sai ce ya rasulul mala'imi, ya annabi Muhammadu.
alaihi wasallam.
Sai mala'ikun suka tsaya haka, su dai sun ji ya faɗa annabi, kuma ga an ce su kai shi wuta, za su iya tafiya kama can. Sai annabi ya haka ina so ya hango shi, Sai ce ya Rasulallah, ya Rasulallah. Sai ya tafi can suka bi shi. Kaga saboda sun san waye, sun san ranar ta manzan Allah ce. Da za su ce karkaje, sai Allah ce annabin ya tafi gun annabin ku da shi. Yana zuwa sai ya faɗi kan kafa annabi a fa wannan ranar fa. Ya Rasulullahi, la ina saba Allah, kaji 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 kaji, ni ne Barsir Abidin. Annabi ce gaskiya ne. Ya ce ya Rasulullahi, rana ta ku ce, ai mun afuwa ya Rasulullah, in ka karɓe ni Allah ya karɓe ni. Ya fushi da ni amma kana karɓa ta ya daina fushin. Ka ji fa alaga a ranar ma ba malam baka samu annoba kai asara ba, wallahi kai asara, cikakke asara. Barsisil Abidina ike gaya annabi fa, in kai karɓe ni Allah zai karɓi wancan fushin da ya kana cewa ka yarda da ni, magana ta ƙare. Ka ji ba? Annabi sai haka zai nemi ma afuwa, sai gaji Allah ya ce kakka faɗa. In kai ma afuwa shi yayi, in ka ƙyale shi ya ƙyale shi. Kawai kai ce kaza kawai. Sai ce bar sai su shigo nan. Shikenan magana ta ƙare. To kai annabi in bai taimake ka a duniya da lahira ba kai asara ba. Wa kake da shi a ranar da zai taimaki? Wallahi babu shi. Yasa ƴan uwa ku riƙe annabi. Duk wajibi ne mu riƙe manzon Allah, mu girmama shi, mu nemi alfarmarsa, tana da girma a gun Allah. Ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azimun. Wallahi alfarmata a gun ku tawassuli da alfarmata, alfarmata a gun Allah mai girma ce. Abdullahi dan Abu ce ma kalaka Allah ta'ala jahan a azama min jahi nabiyina Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka ji wannan karatun fa. Abdullahi dan Abu ce Allah bai kirkiro wata alfarma a fadarsa ba kamar alfarma Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To waye mai alfarma? In fa annabi ce ya baka aljanna, Allah ne yake cewa ba kai ka baya ba, ni Allah ne na baya. Ko mafarki kai yanzu da annabi ce ya baka aljanna, shikenan wallahi ka samu. Ai ce man ra'ani fil manami fa qadara ani haqqan wa man ra'ani fil manami fa sayyarani fil yaqazati fa inna shaytan la tamathalu bi. Wanda ya gani a mafarki annabi ya ce ni ne a fili i ganni, shaytan baya misali da ni. A mafarki ban ka ga annabi, ka gane karatun kama a fili ne ka zo ga manzon Allah. Ka ji ba? Shi sa idan ka ga annabi a mafarki ya ce yi kaza i bar kaza bari, to ai haka yake. In ya baka abu ya ce gashi na baka za, to ya baka, ka rabanta, ba kokonto, ba shakka, ba tunani a ciki. To da Allah dan annabi mai wannan matsayin ba dole mu bi shi ba, mu riƙe shi, mu so shi, duk abin da aka ce ya shafi shashinsa musallama masa, ba ja a ciki. Shine ƙaunar annabi. Ka ƙaunace shi fiye da kowa a duniya, ka ƙaunace fiye da duk abin da ka mallaka a duniya, ka sallama shi ga annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ka ga yadda za ku yi da Allah, wallahi sai an canja ka, sai ka kawo ba kai ba ne. Ai ka riƙe madafa a gun Allah. To ka ji dalili, ka riƙe salatin annabi dare rana safiya yamma. Allahumma ya muɗi salla ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Ka riƙe wannan salatin. Allahumma ya mu'udi salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Ka yi shi 7,777 kullum, kai 1,111 kwana bakwai. Ka ce Allah wannan salati na ba da shi hadiya ga ruhin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da nake so Allah ka sada da annabi in gan shi ya ganni, kuma Allah ka yarda in man magana ka yarda ya ban amsa. Ka gama 7,777. Allahumma salli, Allahumma ya mu'udi salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Shikenan fa ka gama. In aljanna kake nema to gata, annabi kake nema gashi, Allah kake nema ga Allah. Wannan salatin da na gaya maka in ka je ka yi shi na rantsi komai ka same shi. To me kuma ya rage maka? In Allah kake buƙata to ka samu Allah a wannan salatin. Waye Allahumma ne? Ba Allah ba ne? Waye mudi mai bayarwa ba Allah ba ne?
Allah ne.
An gama. Saboda haka wajibi ne musulmi ya riƙe haka duk buƙatar da kake ta duniya. In ka sa wannan salatin a gaba Allah ba zai baka kunya ba, sai Allah ya biya ma ita.
Allah ka sa ko mu dace. Alfarma annabi alaihi salatu wasalam. An gane shi yasa to wajibi ne yan uwa, kaga ga wannan haske yana jikin wa, yana cikin yakshabu. Yakshabu ɗin nan a kansa za mu tashi. In Allah ya kai mu za mu ɗora. Kuma kamar inda aka sani wannan ƙasar ne awa ɗai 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 awa 500. Kuma ba don komai aka yi shi ba don masu ƙaunar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu son annabi da jin nauyin annabi da masu tunani kullun dare rana safiya Allah ƙara kusanci, to ga kusanci ya zo. To ƙauna annabi ba ce kusanci ba? Eh malam, san annabi ba shine kusanci ba? Yarda da matsayin da Allah ya annabi shine kusanci. Wannan bai yarda da abin da Allah ya bi annabi ba, akwai kusanci a nan? Ai baka san zindiki ba, wannan zindiki ne. Wannan duk bai yarda da baiwar da Allah ya manzan Allah ba, sunansa zindiki, fasiki, fajiri, an gane, ƙarshe kuma kafiri.
Kawai.
Duk wanda bai yarda da darajar da Allah ya zazzaga na Muhammadu ba, to ai ba musulmi ba ne. To Allah ya karyata ai, ba Allah ne ya bashi ba? Allah ne ya bashi. Duk wannan abun da ake faɗa baka ji an ce wani ya bi annabi sai a ce Allahu ne ya bashi. To kuma ya za ka yi? Allah gafarta mala. Kuma da an tambaye ka an ce ya matsayin annabi yake, baka isa ka faɗe shi ba. Ba wannan isan annabi a matsayinsa sai Allah. Haqqa qadarihi wa miqdarihi azimi wa miqdarihi sai Allah. Shi kaɗai ne isan gwargwadon girman darajar annabi. In bar da shi ba wanda ya sani. Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka bar mu da manzon Allah. Muna ta tawassuli, Allah ka sa annabi ya riko da hannunmu. Allah ka riko a manzon Allah, ka riko da hannunmu. Manzon Allah ka taimake mu. Manzon Allah ka dafa mana. Da kai muka dogara ya Rasulullah. In ka ba mu Allah ya ba mu. In ka yarda da mu Allah ya yarda da mu. Fushi in Allah ya da mu, in ka karɓe mu Allah zai saukar da kan fushin. Shi kaɗai ne yake saukar da Allah akan fushi in yayi. Amma wallahi ko mala'iku ba za su tunkari Allah ba, annabawa ba za su tunkari Allah ba. Amma shi annabi da ya ma niyyar tafiya sai Allah ce ba sai na sauka ba, sai ka zo ba, na ba fushin. Dan ba da ne wanda Allah yake so. Allah baya so a saba annabi da ƙwayar zarra. Shi yasa ka Allah yana ta bashi matsayi da daraja an rasa ma kanta. To kuma dama na faɗa, komai sai an mahasada ake ci gaba. To duk waɗannan da suke wa annabi kaza su ce kaza su ce kaza, za mu zo haihuwar annabi. Ka ji sai da Amina la ilaha illallah, ka ji sai dai Abdullahi la ilaha illallah, ka ji girmansu, ka ji martabarsu, ka ji darajarsu.
Muhammadu.
Na rantse da Allah, na faɗa na maimaita, ba na so in shiga karatun. Ka ji yadda Allah ya musu girmamawa da martabawa da ɗaukakawa da haskakawa saboda wannan ajiya da ya ba su da ba kamata a sama da ƙasa. Ya danka musu amana, suka riƙe amana, suka ajiye amana inda amana take. To in ka ji martabarsu a gun Allah, wallahi sai kai mamaki, sai kai mamaki. Kuma na sha faɗa, wa'annan in baka san yan aljanna ba, sai da Amina yan aljanna ce, mahaifiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Sai dai Abdullahi mahaifin annabi dan aljanna ne. An gane? Kuma su kansu ma sai sun ɗau aljanna sun bai a ran alkiyama. Ba dai ɗansa annabi Muhammadu ba ne ya ce wasu ma za su kyauta aljanna bayan shi, to suna daga ciki, suna daga ciki.
Sallallahu alaihi.
Allah gafarta mala. Ya manzan Allah, in ba su shiga aljanna ba, ba su ba da aljanna ba, waye dan aljanna? Wallahi ba wanda zai, duk halitta Allah ba mai shiga aljanna. Ni nake gaya ma, za mu zo karatun zaka ji kaf halitta ta sama ko ta ƙasa ba dan aljanna. To idan ko aka ce wa'annan masu darajar masu albarka sun zo da albarka, sun zo da martaba, sun zo da daraja, alhamdulillah, muna son su, muna ƙaunar su, muna girmama su. Allah ne ya ba su girman, tunda ya ba su mai girma, shi ya ba su martaba, ya ba su mai martaba, shi ya ba su daraja, ya ba su mai daraja, shi ya ba su ɗaukaka. Duk duniya ba an san su.
Ƙwarai.
Ya ba su mai ɗaukaka, shi ya ba su haske, ya ba su mai haske. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Shi ya ba su aminci, ya ba su mai aminci. Shi ya ba su ni'ima, ya ba su mai ni'ima. Shi ya ba su jagora, ya ba su jagora. To magana ba ta ƙare ba. Dan wa aka san su ne? Dan annabi Muhammadu aka san su.
Sallallahu alaihi.
To Allah ka ba mu albarkar su.
Amin.
Allah ka ba mu albarkar su. Duk wani tuntuɓe Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Hasada Allah ka cire mana ita. Alfarmar kadarin sirrin fiskar annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu.
Salati ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Amin.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد بن عبد الله رسول الله.